Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Haƙiƙatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 88 a cikin wannan littafi mai albarka. Satin da ya riga ya gabata muna cikin alfasul rabi', wanda shi za mu shiga bayan mun gama nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musulunci. To a yau insha Allah za mu shiga alfasul rabi', rihlatu shirk. Wa yuhsinu bina fi hadha al-maqam an nata'arrafa bi ijazin ala rihlati shirki al-athima wa kayfa dannasa al-arda wa lawasa al-fitra wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Bayan malam yayi magana akan nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musulunci wancan lokacin, to sai ya kawo rihlatu shirk, abin da yake yaduwar shirka, yadda shirka ta tashi daga nan zuwa nan, ta tashi daga wannan gari zuwa wannan gari, ta yaya aka samu yaduwarta da kuma yawaitarta tun daga can asali ya fara lokacin da aka fara ƙirƙirar yin shirka ɗin. To malam zai yi bayani har zuwa wannan lokacin yadda shirka ta yawaita a cikin al'umma da kuma dalilin yaduwarta. Yace wa yuhsinu bina fi hadha al-maqam, zai kyautata a gare mu a wannan ɓangare an nata'arrafa bi ijazin ala rihlati shirkil azima. Yace da musan abin da yake yaduwar shirka wanda sabo ne wannan shirka din. A taƙaice zai kawo bayani, zai yi ƙarin bayani akan yadda ita shirka ɗin take, yadda ta yaɗu da kuma yadda ta yawaita a cikin al'umma. Wa kaifa dannasal arda, ya ce kuma musan ta yaya ita wannan shirka ɗin ta sanya datti a bayan ƙasa, aka samu addanas bayan ƙasa, aka samu wannan shirka ɗin, aka haifar da sabo mafi illa, mafi girma a wajen Allah subhanahu wataala. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Wannan shine mafi girman sabo. Walau wasal fitra, sannan kuma aka samu saban wannan sabo mai girma na shirka ya cakuɗa abin da yake fitira ta ɗan adam, wanda ɗan adam asalin fitirarsa fitira ce mai kyau. Allah ya ce fitratan lahi lati fadaran nasu alaiha, fitira ta Allah wanda Allah maɗaukin sarki ya ɗabi'antar da mutane a kanta shine addinin musulunci. Domin kowa ana haifarsa ne akan fitira, akan musulunci, kamar yadda hadisi ya faɗa, kullu mauludin yuladu alal fitra.
Zala ya ce dukkan wani abin da za a haifa ana haifarsa ne akan musulunci, fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Iyayensa ɗin nan guda biyu, ko dai ɗaya daga cikinsu, su suke mai da shi ba yahude ko ba nasare ko ba majushi. Amma asalin fitira ta ɗan adam mai kyau ce lokacin da yake zuwa duniya, a duniya ake gurɓata shi, ake lalata masa ɗabi'unsa, ake canja masa fitirarsa ta asali ta musulunci. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mala ya ce babu ƙarfi, babu dabara, babu dabara, babu ƙarfi sai zuwa ga Allah maɗaukaki wanda yake mai girma. Wal mashhuru anna bidayata zuhuri shirki kanat fi qaumi nuhin ala alaihi ko ala nabina wa alaihi salatu wassalam. Bala yake cewa abin da yake shahararre lokacin da yake faruwar shirka ya kasance ne a cikin mutanen annabi Nuhu, tsira da aminci ya tabbata a gare shi da annabinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace to asalin shahararren al'amari, ita shirka ta fara bayyana ne tun daga lokacin mutanen annabi Nuhu alaihi salam. Wa qad kana banu Adam ala millati abihim Adam alaihi salam. Yace domin 'yan Adam sun kasance akan tafarkin mahaifinsu annabi Adam tun daga wancan lokaci, ala shari'atin min alhaqqi wal huda nahawa asharata qurunin min zaman. Sun kasance tun daga lokacin annabi Adam suna kan addinin mahaifinsu annabi Adam akan shari'a ta gaskiya da shari'a kusan shekara 10, a wannan kai kusan karnunnuka 10, ƙarni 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 guda 10 suna kan musulunci, ƙarni ne daga cikin zamani. Kama kala Ibn Abbas wa gairu, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa da waninsa, mutane sai da suka yi ƙarni ƙarni kusan 10 tun daga annabi Adam suna kan addini na gaskiya a shari'a ta musulunci ba shirka, har sai da aka yi wannan karnuka zuwa lokacin annabi Nuhu alaihi salam, to aka fara haifar da ita shirka, daga nan kuma ta zamto matsala a bayan ƙasa. Wa hadha huwa ma zakarahu shaykhul mufassirina Ibn Jarir at-Tabari. Malaiki ta wannan shine abin da shaykhul mufassiri, malaman masu tafsiri, Ibn Jarir at-Tabari ya faɗa, Allah ya masa rahama. Yace haddathana Muhammad bin Bashar, haddathana Abu Dawud, akhbarana Hammam an Qatada an Ikrima an Ibn Abbas radiyallahu anhu. Yace a Muhammad bin Bashar ya zantar da mu, sannan Abu Dawud ya zantar da mu, sannan Hammam ya ba mu labari daga Qatada, daga Ikrima, daga Ibn Abbas, Allah musu rahama, Allah ya yarda da su. Yake cewa qala kana baina qaumi Nuhin wa Adam asharata qurun. Ya kasance tsakanin annabi Nuhu da tsakanin annabi Adam karnuka ne guda 10, karni karni guda 10. Kulluhum ala shari'atin min al-haqqi, dukkanin su wannan karnuka guda 10 suna kan shari'a ta gaskiya ta musulunci. Faqtalafu, sai suka yi saɓani bayan karni 10. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirin. To sai Allah ya aiko annabawa suna masu bushara da kuma gargaɗi, suna masu bushara ga wanda suke biyayya ga Allah cewa su ci gaba su dora, za su samu sakamako mai kyau. Sannan suka dinga gargaɗi ga masu sabon Allah, masu shirka, kamar yadda a Tabari din ya fitar da shi a cikin Jami'il Bayan, da kuma Hakim a cikin Al-Mustadrak da sauran dai malamai. Na'am, sai malai yake cewa kanan nasu ala shari'atin min al-haqqi wal huda, mutane sun kasance akan shari'a ta gaskiya da kuma abin da yake shirya, hatta zayyana shaytanu alaihi la'anatullahi liqaumi Nuhin ibadatal asnam. Yace har sai da lokacin da shaitan ya ƙawata, Allah ya la'ance shi, ya ƙawata wa mutanen annabi Nuhu bautar gumaka, allati nasabuha bi aidihim, Wanda su da hannayen suka kakkafa su, suka ƙirƙira su, ma'ana suka sassaka su. Lirijalin salihin, ga wasu mazaji wanda suke na ƙwarai, min qaumi Nuhin, na daga cikin mutanen Annabi Nuhu, min ajli Allah tunsa siratuhu, wai saboda dalilin ka amanta da tarihinsu, mutane ne na ƙwarai, sai suka sassaka gumaka da sunayensu, sai a kira wannan da sunan malami kaza ko wane na ƙwarai, a ce gunkin wane ne wannan, wannan ma gunkin wane ne, wannan ma gunkin wane ne, dan an gansu a masallaci ko wajen bauta a dinga samun ƙaimi wajen bauta Allah. Shine asalin mai niyyarsu, shine asalin aikinsu. Kaga niyya ce mai kyau, to amma wannan sai haifar da mai illa bayan ilimi ya tafi, bayan waɗannan mutanen da suka san asalin abin sun mutu, to wanda suka zo daga bayansu sai suka ga wannan abubuwa a masallatai da wajen bauta, sai suka ce ai su ne alloli, bari mu bauta musu. To shine magana da malam yake a nan, cewa an jingina wannan gumakan da mutane na ƙwarai ne saboda dalilin ka amanta da tarihinsu. Wa yazulluna yazkurunahum da'iman, kuma suka kasance suna tuna su koyaushe tun daga gumakansu a wajajen bautarsu, da sun gansu sai su ji ƙarfin gwiwa wajen bauta Allah, ba su suke bauta ba. Falamman qadatil a'mar, ya ce lokacin da shekaru suka tafi, wa halaka haula'i, kuma waɗannan mutanen suka mutu wanda suka san ilimin abu, wata nasoyil ilm, aka manta da ilimi, ubidat hadhihi al-asnam, to a wannan lokaci sai aka bauta wa waɗannan gumaka wanda suka sanya a masallatan, min dunillahi, sabanin Allah subhanahu wataala. Ka ji asalin shirka ke, wanda shine asalin yanda aka samu shirka a bayan ƙasa, aka bauta wa wani Allah. Su ne mutanen Annabi Nuhu, su suka farar da ita wannan shirka tun daga asali. Kuma su mutanen farkon niyyarsu mai kyau ce. To shi yasa a cikin addinin Musulunci ba a so mutum ya farar da wani abu ko da da niyya mai kyau ce. In dai ba addini ba ne, ka ce bari ka kawo shi, ai kai niyyar ka mai kyau ce. In ka yi niyya mai kyau, to wanda za su zo daga baya idan ba su fahimci asalin abun ba, za su munana ladabi, za su munana abin da ka zo da shi. To saboda haka sai shari'a ta toshe, ta yi zamto sadda zari'a, ba a ba da kafa ba ma, an toshe dukkan wata kafa ta barna, ba aka baka ƙofa ka zo da sabon abu a cikin addinin Musulunci ba, ko da da kyakkyawan niyya ne, saboda wanda za su zo a baya za su ɗauke shi su canja shi, ga abin da yake na addinin ma an canja shi, ballantana kuma wanda ba a cikin addini yake ba. To saboda haka shi malam ya yi magana cewa kama bayyana zalika Ibn Abbas radiyallahu anhu, kamar yadda Ibn Abbas ya bayyana hakan, Allah ya yarda da shi. Qala fi wadda waswa'a wa yagusa wa ya'uqa wa nasra, wannan duk sunayen bayan Allah ne. Wadd kenan da suwa'a da yagusa da ya'uqa da nasra. Hazihi asma'u rijalin salihin min qaumi Nuhin. Ibn Abbas yake cewa waɗannan sunaye da kuke gani sunayen wasu mutane ne na ƙwarai daga cikin mutanen Annabi Nuhu, wad, suwa da ya gusa da ya kuka da nasa, kamar yadda aka faɗa a cikin Alƙur'ani. Falamma halaku, lokacin da suka rasu suka bar duniya, auha shaytanu ila qaumihim bi anisibu ila majalisihim, to sai shaytan yayi wahayi ga mutanensu cewa in aka ce wahayi ya riya musu kenan ko ya ƙawata musu abin da ake nufi kenan. To sai shaidan ya musu kururuwa, ya ruɗe su, ya ziga su, mutanen waɗannan mutanen su wadda da suwa da ya gusa da ya ruka da nasara ɗin, akan cewa su sassaka su kakkafa abin da yake gumakansu a majalisihim, inda suke majalisunsu. Sai a ce to bari a je wajen suwa a inda yake zama yake bauta, bari a sassaka gunkinsa a wajen. To haka suka ƙawata musu, haka shi ma wancan, haka shi ma wancan. Allati mai kanu ya suna, wajajen da suka kasance suna zama, an saban suka kakkafa gumaka, wasammuha bi asma'ihim, kuma suka kirawo su da sunayensu.
In aka zo wajen Suwa'a, sai a sassaka gunki, sai a kira shi da Suwa'a. In aka zo wajen Ya'uka, Yagusa, shi ma sai a sassaka gunki, sai a kira shi da wannan suna. To haka suka yi. Fa fa'alu, sai suka aikata haka bayan shi ɗan ya musu wannan kururuwa. Falam tu'bad, amma kuma ba a bauta wannan gumakan a wannan lokaci ba. Hatta idza halaka ulaika, hasi da waɗancan bayan Allah suka mutu suka bar duniya. Wata nasakhal ilmu, sannan kuma ilimi ya tafi, to ubidat, sai aka bauta musu. Wannan shine kamar yadda Bukhari ya fitar da shi a cikin kitabut tafsir fi tafsir suratul Nuh, a cikin babu wala tazarunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra, da kuma Abdurrazzaq shi ma a cikin tafsirinsa, da sauran dai malam. To wannan shine asalin yadda aka fara saɓawa Allah da shirka. Asalin saɓo kafin shirka ta faru shine al-istikbar wal iba, girman kai da kuma ƙin bin umarni. Shine saɓon da aka fara saɓa Allah da shi, shine Iblisu. Da Allah ya ce wa qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara. Ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku baki ɗaya ku yi sujjada ga annabi Adam, sai suka yi baki ɗayansu, sai dai Iblis ya yi girman kai, ya ƙi, ya ce ai shi an halicce shi ne daga wuta, shi kuma an halicce shi daga yunƙu, ta yaya zai masa sujada? Ai ya fi shi daraja. Yake cewa ma manaka an tasjuda liman khalaqatu bi yadayya astakbarta am kunta min al-alim. Allah ya ce me ya hana ka kai sujjada ga abin da na halicce shi da hannuna, kai girman kai ka kasance daga masu ɗagawa? To saboda haka daga nan aka la'ance shi. Farkon sabon da aka fara yi a bayan ƙasa kenan, na girman kai da kuma ƙin bin umarnin Allah. Daga nan kuma bayan tafiya ta tafi, sai aka taho aka taho ƙarnuka ƙarnunnuka, tun daga lokacin annabi Adam har zuwa lokacin annabi Nuhu. Wannan ƙarni 10 suna bauta Allah, suna biyayya Allah, har sai da mutanen annabi Nuhu suka zo din, wannan bayan Allah suka bar duniya. To daga nan shine sai aka haifar da wannan shirka bayan sun sassaƙa gumakan nasu da kyakkyawan niyya. Dan me? A dinga tunawa da su ana bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mala yake cewa falamma arada Allah an yarhamahum wa yukhrijahum min zulmati shirki ila anwari tauhid. Lokacin da Allah ya nufin zai yi musu rahama, su mutanen annabi Nuhu, ya fitar da su daga cikin duffai na shirka zuwa haske na tauhidi, arsala ilaihim Nuhan, ko arsala ilaihim nabiyahu Nuhan alaihi salam. To a wannan lokaci sai ya tura musu annabinsa annabi Nuhu, saboda Allah ya nufin ya fitar da su daga cikin duhun wannan shirka zuwa hasken tauhidi. Falabisa fihim Nuhun alfa sanatin illa 50 aman yad'uhum ila tauhidi wa ila tarki ibadatil asnam. Saboda haka annabi Nuhu ya zauna a cikin su shekara 50,000, shine 950. Ya zauna a cikin su yana kiransu zuwa ga tauhidi da kuma barin bautawa gumaka. Kamar yadda Allah yake cewa wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum tufanu wa hum zalimun. Hakika mun tura annabi Nuhu zuwa ga mutanansa, sai zauna a cikin su shekara 950 yana kiransu a daina bautar wannan gumakan, a bautawa Allah shi kadai. Amma duk da haka da yawa daga cikinsu suka ƙi. To daga ƙarshe shine aka turo ruwan tufana ya halakar da su, aka ci dukkaninsu, sai dai wanda ya hau wannan jirgi na annabi Nuhu shine ya samu tsira a wannan lokaci. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratu Hud da sauran wajaje dai a Alƙur'ani da aka faɗa lokacin da Allah ya umarnin cewa annabi Nuhu ya tafi, ko Da dukkan wanda suke sun bi shi suka hau kan wannan jirgi bayan ya kera wannan jirgi da Allah yake cewa a cikin suratul Qamar, wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Allah ya ce muka ɗauke shi akan zati alwahin wa dusur, ma'abociya allo, shine abin da yake na me yake da suna, abin da aka yi shi da katakwaye katakwaye da kuma dusur kusoshi. Aka ɗauke shi bayan ya gama ƙera shi, aka ce tajri bi a'yunina, wannan abin da yake jirgin ruwa yana tafiya ne ƙarƙashin luranmu da luranmu, in ji Allah subhanahu wataala, a ƙarƙashin ikon. Jaza'a liman kana kufir, sakamako ne ga wanda suka kafurce. Can kuma sai a cikin suratu Hud din sai aka yi magana cewa aka ce min kullum zawjaini sunayn, duk gaba ɗaya aka ɗauka duk wani nau'i na halitta guda biyu suka shiga cikin wannan jirgi. Sai dai me wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum, sai dai wanda zance riga a gare su suka halaka. Dukkaninsu duk wanda ya shiga cikin wannan jirgi ya samu tsira. Har ɗansa a lokacin ya kiransa, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Annabi Nuhu ya kira ga ɗansa ya ce, ya kai ɗana, ka zo ka hau wannan jirgi tare da mu ka tsira, kar ka zamto cikin kafirai. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, qala la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Saboda haka sai ya ce ai ga dutse can zan hau ya kare ni daga wannan ruwan tufana da yake zuwa shirin sauka. Sai ya ce ai ba mai wanda zai samu kariya a yau sai wanda Allah ya kare shi. Wahala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Saboda haka bayan wannan sai kun fa kogi ta shiga tsakaninsa annabi Nuhu da ɗansa, ya zamto cikin wanda aka dilmiyar saboda bibi shi ba. Hatta me to shine a wannan lokaci ya zamto ruwan tufana ya sauko ta sama ta ƙasa ta ko'ina, ruwa ne yanda yake ya wuce tunanin ɗan adam. Ba wai wani abu ne zaka je kawo ka ce bari zai tsare ka daga wannan ruwan ba. Ruwa ne da ikon Allah, in dai ba kawo jirgin nan to ka sunanka halakakki. To a wannan lokaci bayan annabi Nuhu alaihi salam ya kira wasu tsawon shekara 950, to punishment ɗin da aka yi musu aka turo musu shine aka yi wannan. Shi yasa mala ya faɗa ana yake cewa walakinnahum anadu wastakbaru anil haqqi. Duk da haka tsawon shekara 950 ɗin nan sun ƙetare iyaka, sun yi girman kai akan karɓar gaskiya. Wa asarru ala kufrihim wa inadihim, suka naci akan wannan kafircin nasu da ƙetare iyakarsu. To annabi Nuhu sai ya addu'a, wa qalu la tazarunna alihatakum. Kafin wannan ayat da aka faɗa ita wancan yadda ake bautawa da suka ce wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra, suka ce kada ku sake ku bar allolinku da wannan kiran da annabi Nuhu yake muku, ku nace ku daina, ma'ana ka ku daina, ka ku ba allolinku, ka ku ba ma'ana wadda da suwa'a da yagusa da ya'uqa da nasra, ka ku sake ku bar su. Wa qad adallu kasira. Sai Allah ya ce da yawa sun batar da mutane da yawa. To daga nan hatta ya isa minhum nabiyullahi Nuhun, ma'ana Nuhin, wada'ahum alaihim. Saboda haka har sai da annabin Allah annabi Nuhu ya yanke ƙauna daga gare su, shine hatta ya isa minhum nabiyullahi Nuh wada'a alaihim, sai musu addu'a mummuna a daidai wannan lokacin. Wa qala Nuhu la tazar wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Saboda haka annabi Nuhu yayi addu'a yake, ya Ubangiji kada ka bari a bayan ƙasa daga cikin kafirai ko da gidan tsuntsu ne nasu kakaban musu, halakar da su gaba ɗaya kan mai uwa da wabi. Shine min alkafirin dayyara da ya ce innaka in tazarhum, domin idan ka ba su ya Allah, Idullu ibadaka, za su batar da bayanka. Wala yalidu illa fajiran kafara, kuma ba wanda ma za su haifa sai fajiri kafiri. Saboda haka sai musu wannan addu'a. Shi yasa Annabi alaihi salam ya ce dukkan annabawa sun yi addu'o'insu, Allah ya tanadar wa kowane annabi yana da addu'a karɓaɓɓiya. Kamar Nuhu gashi addu'a Allah ya karɓa, amma ni na tanadi tawa a ranar kiyama dan ta zamto ceto ga al'ummata. Lokacin da annabi zai aka ce bayan kowa ya mutu ba wanda ya rage sai Allah. Lokacin da Allah ce limanin mulkul yawm kenan, bayan shi ma kansa mala'ikan mai ɗaukar ran malakul maut din ya zare wa kansa rai. Da Allah ya ce to mulki nawa ya yau? Ba mai amsawa. Allah da kansa zai ce lillahi alwahidul qahhar, zai ba kansa amsa. Yana ga Allah ɗaya ɗaya wanda yake shi kadai mai rinjaye. To a lokacin bayan wannan za a umarci ƙasa ta tsage, annabi ya fara fitowa, shine wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya fito daga cikin kabarinsa sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin da ya fito zai ce ummati ummati, al'ummata al'ummata, kawai ita ce a gabansa. To saboda haka Allah ba zai saurare shi a wannan lokaci ba, sai a kimsa masa cewa ya faɗi wa Allah sujjada, ya wa Allah kirari, wanda a lokacin za a kimsa masa wannan, sai ya faɗi ya sujjada ya yi kirari ga Allah, a ce ya Muhammad irfa ra'sa, ka ɗago kanka ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka roƙa za a baka, ka nema za a baka. To sai nema daga Allah cewa a saurari al'umma a yi musu, ma'ana a yi musu hisabi, kowa ya san matsayinsa, dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya tafi wuta. To a wannan lokaci shine za a gabatar da wannan al'amari. Kaga shine addu'ar da annabi ya tanada kenan a ranar kiyama, wanda ba wani wanda ya isa, duk tunda an je wajen annaba, a je wajen wannan annabi, a je wajen wannan annabi, a je wajen wannan annabi, ya ce ba ni da dama da zan tankara Allah, Allah ya fushin da bai taɓa yi ba a yau. Da ƙarshe a yanke shawara a ce a je wajen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine zai faɗi wannan sujjada ya kira Allah kuma ya saurare shi, a ce ka ɗago duk abin da kake so za a baka, ka roƙa. To sai nema a saurari mutane a musu hisabi. To shine a nan annabi Nuhu ya addu'a yake cewa ya Allah kada ka bar abin da yake a bayan ƙasa na daga kafirai, ko da gidan tsuntsu ne nasu, ka abin musu, domin in ka bar su za su batar da bayanka, ba wanda za su haifa kuma sai fajiri wanda yake kafiri. Fastajaba Allahu li nabiyhi Nuh. To saboda haka sai Allah ya amsa wa annabinsa annabi Nuhu wannan addu'a tasa. Wa ahlaka qaumahu bitufan, aka halakar da mutanen annabi Nuhu da tufana, kamar yadda muka ji a kafin wannan lokaci. Summa ja'a min ba'dihim ko min ba'di qaumi nuhin qaumu ad. To bayan annabi Nuhu mutanensa sun gushe, wannan mutane ne suka zo, shine mutane Adawa suka biyo bayan su, su an halakar da su, an wuce shafin su, sun zama tarihi. To bayan su sai Adawa su suka biyo bayan su, mutanen annabi Hudu kenan. Fa abadu alihatan ukhra ma Allah, su kuma sai suka bauta wasu alloli na daban tare da Allah su ma. Kaga shirkar da yake. Minha akwai hadda wasa da wasu mudan abin da suka bautawa. To bayan haka fa arsalallahu ilaihim hudan alaihi salam, tunda su ma shirka suke, an halakar da mutanen annabi Nuhu, Adawa sun zo sun ci gaba da bautar gumaka na daban. To sai Allah ya turo musu annabi Hudu alaihi salam, fada'ahum ila tauhid, shi ma ya kirawo su zuwa ga tauhidi kaɗai ta Allah, a daina shirka. Kowanne annabi tauhidi yake kira. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu dagut. Kowanne annabi yana kiran al'ummarsa abota Allah, a nisanci gumaka. Walakinnahum anadu wastakbaru, sai dai su ma adawan mutanen annabi Hudu sun yi girman kai, sun ƙetare iyaka. Fa ahlakahumullahu birrih, saboda haka su ma sai Allah ya halakar da su da iska. Ko tunda an faɗa cewa an halakar da su birihin sasarin atiya. Summa ja'a min ba'dihim qaumu Thamud, bayan su ma mutanen Hudu, Adawan kenan, bayan an halakar da su sai a bayan su kuma Samuda suka zo su ma. Fa arsalallahu ilaihim salihan alaihi salam, sai Allah ya tura musu annabi Salih.
Ma fa kazzabu, sai suka karyata shi. Fa ahlakahumullahu bisayha, sai Allah ya halakar da su da tsawa. Aka saukan musu da tsawa ta halakar da su. Tunda lokacin da yake cewa hazi naqatullahi lakum aya fazaruha ta'kul fi ardillahi wala tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabun qarib. Yace wannan ita ce aya Allah fa, taguwa ɗin nan kar ku taɓa ta. Allah ya nufin ya jarabce su, yau za ku sha nonanta a matsayin ruwa, gobe a bata ta sha ruwa, yau ranar shan ruwanku, gobe nata. Fa kazzabuhu ko fa aqaruha, sai suka karyata shi suka yanka ta. Fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqba. Saboda haka su ne samudawa suka karyata Annabi Salih, su ma sai aka halakar da su da iska. Thumma ja'a min ba'dihim qaum Ibrahim alaihi salam. Wannan ana baka silsila ne fa tun daga asalin shirka da yadda take towa, take towa, take towa. To bayan mutanen Annabi Salih sun gushe an halakar da su, sai mutanen Annabi Ibrahim su ma suka zo. Fa abadul asnama, suka bauta gumaka, wa shamsa wal qamara wan nujuma, da rana da wata da taurari suka dinga bauta. Ko lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo yake cewa kada ku bauta wa wannan rana. Falamma janna alaihi ba qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbul afilin, falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi hadha akbar, falamma afalat qala inni bari'un mimma tushrikuna, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Saboda haka wa hajjahu qawmu, mutanansa suka yi jayayya da shi. Qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan. To da ƙarshe suka ce to shikenan za su ɗau mataki a kansa. Lokacin da aka tafi za a yi idin bautar da suke, sai suka inni saƙib, ya ce shi ba shi da lafiya ba zai je ba, sai suka bar shi gida. To da suka tafi sai ya ɗauki wannan gumaka gaba ɗayansu duk ya rushe su gaba ɗayansu, sai ya rataya wannan abin da ya rushe gumakan a jikin babban gunkin nasu shi ya bari. Da suka zo suka ce qalu man fa'ala haza bi alihatina innahu lamina zalimin. Suka ce duk wanda ya mana wannan abun ga allolin mu azzalimi ne. Qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ai suka ce, sai suka ce to ai mun ji wani matashi yana magana a kansu tun dama, Annabi Ibrahim kenan. Qalu fa'atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Suka ce to ku zo da shi a gaban mutane, wataƙila ya yi shaida, ya yi kirarin shi yawan na aiki. To da suka zo da shi suka ce a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim, kai ne kai mana wannan aika aika ga allolin ya kai Ibrahim? Ya ce qala bal fa'alahu kabiruhum haza fas'aluhum in kanu yantiqun. Suka ce a'a, ya ce a'a, wannan babban gunkin da kuke gani gashi na tsaye shi ya aikata, ku tambaye shi in yana magana. Faraja'u ila abihim, ma'ana faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. To summa nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula yantiqun. To da ƙarshe suka ce za su ɗau mataki a kansa, duk da sun san cewa gunkin fa da suke bautawa baya magana, ba zai tsinana musu komai ba, ba zai azurta su ba, ba zai ciyar da su ba, ba zai shayar da su ba, ba zai kare su ba, wani abu ya taso abin ki. To amma duk da haka sai suka ce to za mu ɗau mataki a kanka. Shine suka haɗa wuta ganga ganga, kowa ya kawo gudunmawa itacen da za a ƙona. Wuta ce aka ce ko tsuntsu ya zo wucewa ta sama saboda zafin sai ya faɗo ciki. Bayan sun gama haɗa wuta suka ɗauko Annabi Ibrahim alaihi salam suka jefa shi. To a daidai wannan lokaci Allah ya wahayi zuwa ga annabi wannan kai aka yi wahayi zuwa ga shi Jibril. Allah ya umarci mala'ika Jibrilu kai cewa ya gaggawa ya je ɗauki Annabi Ibrahim, ya ɗauko gado ya ɗora shi karar, sannan a umarci wannan wuta ɗin ta zamto ta yi sanyi mai aminci ga Annabi Ibrahim. Qulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Muka ce ya ke wuta ki zamto sanyi na aminci ga Annabi Ibrahim. Wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsari. Allah ya ce suka yi nufin kaidi makirci ga Annabi Ibrahim, sai aka sanya su ne suka yi asara da ƙarshe. Wannan shine mala yake cewa Sai Allah ya turo Annabi Ibrahim alaihi salam. Da ya turo shi, ya ga mutanensa suna bauta wa gumaka, har da babansa. Wa iz qala Ibrahim li abi azara atattakizu asnaman aliha, kamar da muka magana. Wa shamsa wal qamara wan nujuma, suna bauta rana da wata da taurari. Fa arsalallahu ilaihim khalilahu Ibrahim alaihi salam. To sai Allah ya turo musu ba da ɗayansa Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa nasarahu, sai ya taimake shi, wa azzahu, ya ba shi izza, ɗaukaka kenan, ya taimake shi ala qaumihi, akan mutanensa. Summa akramahu ba'da zalika, sannan kuma Allah ya karrama shi a bayan haka. Falam yab'ath Allahu ba'dahu nabiyyan illa min zuriyatihi. Shine abin da Allah ya girmama shi. Allah bai sake turo na annabi a bayansa ba sai daga cikin zuriyarsa. Wannan shine karamcin da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim da girman da Allah ya bashi. Allah ya ce wa ja'alna min zuriyatihi nubuwa wal kitab. Muka sanya daga cikin zuriyarsa aka samu annubuwa, annabta da littafi da ake saukarwa. Saboda girma da Allah ya ba Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai ma da yake cewa fa kullul anbiya wa rusul min zuriyati Ishaq alaihi salam. Yace dukkanin annabawa da mursalai, manzanni kenan, sun kasance daga zuriyar Annabi Ishaq ne. Wa amma Isma'il alaihi salam falam yab'ath min zuriyatihi illa nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yace amma shi Annabi Isma'il ba aiko daga cikin zuriyarsa ba sai annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, allazi faddalahu rabbuhu ala jami'il anbiya'i wal mursalin, wanda ubangijinsa ya fifita shi akan dukkanin annabawa da manzanni. A shi Annabi Isma'il shine asalin tsatso na Larabawa, kamar yadda tarihi ya faɗa, su ne asalin Larabawa. Shi Annabi Isma'il, shi Ibrahim ba Balarabe ba ne kamar yadda aka sani. Amma zuriyar shi, in ka koma tarihin lokacin da Annabi Ibrahim Allah ya umarce shi da bauta Allah shi kaɗai, sai ya ce to ya ɗauki matarsa bayan ya yi shekaru masu yawa bai haihu ba, matarsa ma ta tsufa, shi ma ya tsufa, ya kai shekarun da ma an yanke ƙauna ba lallai a haihu ba. To sai Allah ya masa bishara, wa basharnahu bi ishaqa wa min ishaqa wa min wara'i ko ishaqa Yaqub. Aka yi masa bishara cewa zai haihu. Sai take cewa matarsa, a alid wa ana ajuzun haza ba ali shekha a ta'jabina min amrillah? Tace ga mijina ya tsufa, ni ma na tsufa, zan haihu. Sai Annabi Ibrahim ya ce kina mamaki ne daga al'amarin Allah? To sai aka yi mata bishara bayan ta haife shi, bayan an haifi shi Ismail din. To daga nan sai jarabawa kuma ta zo, aka ce ka je ka ɗauke shi ka yanka shi, duk da shi ne ɗansa ko. To aka ce ka je ka yanka shi, umarnin Allah ne. Annabi Ibrahim ya samu Annabi Ismail yake cewa to Allah ya umarce ni da in yanka ka. Ya bunayya, ya ce ya kai ɗana, Allah inni ara fil manami anni asbahuka fanzur ma za ta. Na gani a mafarki cewa in yanka ka, me kake gani, menene ra'ayinka, fanzur ma za ta ra. Dama mafarkin annabawa ai gaskiya ne ko ba kamar namu ba. Sai ya ce ya abatif alma Umar, ya kai mahaifina, aikata duk abin da aka umarci ka. To sai ya ɗauke shi suka tafi da shi, sai da ya rufe masa idanuwansa da ƙyalle haka ya rufe, ya juya ya yanka. To kafin ya yanka aka ce sauri mala'ika ya je ya ɗauko rago ya canza da shi. Shine wa fadainahu bi dhibihin azim, kamar yadda Allah ya faɗa, muka fanshe shi da abin yanka mai girma. Yana daga cikin sunnar layya, shine aka samu ita ma aka sunnata wannan layya lokacin babbar sallah. To nan aka tsallake wannan jaraba. Bayan haka to sai aka ce ka sake ɗaukar mahaifiyarsa Sara, ko ka tafi da ita da wannan Ismail ɗin ɗanta lokacin ka tafi da shi kafin shi. Ita ce ma jaraba ta farko kafin wannan ɗin na manta ban faɗa ba. Lokacin da tana shayar da shi ma yana ƙarami, aka ce ya ɗauke shi ya kai shi wani daji, shine Bakka a wannan lokacin, shine ya zama to garin Makka daga baya.
Ya je ajiye ta kawai a can da guzurin dabino da ɗan ruwa haka a silka. To sai je ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, shi Annabi Ibrahim ɗin bai ce mata komai ba, har sai da ya kai ta inda aka umarce shi ya ajiye ta. Ta yi masa magana, ta yi masa magana, bai ce mata komai ba. Ta ce, ya kai Ibrahim, a nan za ka ajiye mu? Bai ce komai ba. Sai ta ce, to in dai Allah ne umarce ka, ba za mu wulaƙanta ba. Ta koma ta zauna, ta ci gaba da zama, tana cin ɗan guzurin da aka ajiye musu da ruwan da aka ba su. A waye gari, sai aka waye gari cewa ruwan ya ƙare. Ta nemi ruwa, ta nemi ruwa, ta shiga daji, ta yi nan, ta yi nan, tana neman ruwa bata samu. Ta hau Safa, ta hau Marwa, ta hau Safa, ta hau Marwa, har sai da ta yi sa'ayi bakwai. Daga na aka samu wannan sa'ayi. To suna nan, to sai aka umarci mala'ika, aka ce fuka-fukinsa, wata ruwa ya sa ya nutsa, sai ga ruwa ya keci. Shine aka samu zam, tana cewa zam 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 ko da yaransu ya taru ya taru. Shine aka samu ruwan zamzam, sai ta sha, ta ba yaron. Saboda haka sai ruwa ya taru a wannan lokaci. To daga nan Larabawa su dama al'ada su shine suna sauka inda ruwa yake. Suka turo ɗaya daga cikinsu ya duba musu inda yake da ruwa. To suna cikin kewaye, sai ya ga wata mata a gefe da ruwa a gefen. Ya nemi alfarma za su sauka kusa da ita. Sai ta ce, to amma da sharaɗin ruwan yana ƙarƙashin mallakata, sai dai in samu idan buƙata ta taso. Suka ta ce, ba komai, ku zo ku sauka. To sai kai bakkokinsu da gidajensu kaɗan a gefenta. To daga nan gari ya fara taruwa, ya fara taruwa. Suna aika ‘yan uwansu, zo ga waje mai ruwa, ga waje mai kankace mai gari ya zama gari, shine garin Makka. Daga nan jarabawa da ta biyo baya, bai sake waiwaye su ba fa, tun da ya ajiye su har yaro ya girma, shi Ismail alaihi salam. To daga nan tun da shi su waɗannan mutanen su ne asalin Laraba, sai ya taso ya cakuɗu da su, bai iya wani yare ba sai Larabci, shi Annabi Ismail ɗin. To sai ya zama Balarabi. To ka ba ka zuwa wannan waje aje a bauta Allah. Su ne asalin wanda suka kafa harsashi gina ɗakin Ka'aba. To shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma daga nan shine sai waccan jaraba ta zo daga baya. To shine malam yayi magana akan cewa waje anna min zuriyatihi, ma'ana waje anna fi zuriyatihi nubuwata wal kitab. Dukkanin annabawa da manzanni daga zuriyar Ishaq suke. Shine dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai dai shi Ismail ba a turo daga cikin zuriyarsa ba sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda aka fifi ubangijinsa ya fifita shi akan dukkanin annabawa da manzanni. To da ƙarshe sai malaiki ta sun manta kala shirku ila bani Isra'il. Bayan mutanen Annabi Ibrahim, to ina shirka ta koma? Sai shirka ta sake komawa cikin bani Isra'il. Fa abadu awwaluhum al-ijl allazina harrafahu Musa alaihi salam, wa abada akiruhum Uzairan. To mutanen farkon su daga ciki sai suka bauta wa dan maraƙi. Lokacin da Annabi Musa ya tafi ganawa da ubangijinsa, wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi 20 wa tamma miqatu rabbi 40 laila. To sai Samiri ya batar da su, suka bauta wa wannan dan maraƙi bayan Annabi Musa ya tafi gana da ubangijinsa kwana 40. To saboda haka da wasu kuma daga cikin mutanensu na ƙarshe sai suka bauta wa Uzairu. Wa qalat al-yahud Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Suka bauta Uzairu. Wa ja'aluhu waladallahi subhanahu. Sai aka ce ta'ala Allah amma yaqulu al-kafiruna uluwan kabira. Sai suka ce wai Uzairu dan Allah ne, suka sanya shi ya zamto Allah. Allah ya ɗaukaka akan abin da kafirai suke faɗa, ɗaukaka wacce take mai girma. Daga nan sai shirka ta tafi, sun ma'abadan nasara almasih. Sannan nasara su kuma suka zo suka bauta Masihu Isa ɗan Maryam, tunda an ce wa qalat yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat nasara almasih ibn Allah. Nasara suka ce shi kuma ai Masihu ai ɗan Allah ne. Wa qalu suka ce innahu ibnullah ta'ala, suka ce ai dan Allah ne.
Ta'ala Allahu an zalika, Allah ya ɗaukaka akan haka, ƙarya suke. Sun manta kala shirku ila al-arab, sannan shirka ta sake tahowa, ta sake tahowa zuwa Laraba. Sai ce wani qalal asnam ila ardihim ala aidi Amr bin, ma'ana Amr bin Luhai al-Khuzai. To saboda haka sai suka dinga ɗaukar abin da yake gumaka zuwa ƙasarsu, a ɗau gunki a kai shi nan ta hanyar hannun wannan bawan Allah da ake ce masa Amru bin Luhai al-Khuzai. Qabbaha Allah, ma'ana qabbahu Allah, kama akbara bi zalika nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabin mu ya ba da labari akan haka. Shine gaba da za mu takaita sai lokaci idan Allah ya kai mu karatu na gaba za mu dora. Kama fi hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa ra'aitu Amr bin Amir bin Luhai, Amr bin Luhai al-Khuzai. To shi yasa a cikin hadisin Abi Hurairah din annabi ya ce shine farkon wanda ya fara kawo as-sawa'ib. As-sawa'ib a lokacin da shine taguwa ce ake bauta mata. Idan ya zamto taguwa ta haifi 'ya'ya guda 10 mata, to sai a keɓance ta, wannan ta musamman ce, daga ranar ba za a sake sa ta aiki na wahala ba, ko a ɗora mata kaya, abinci baya yanke mata, a dinga bata ruwa da abinci da waye, a keɓance ta. To shine farkon wanda ya fara sabbaba wannan. To daga nan aka sake samun ko aka fara samun shirka a cikin Larabawa. To wa fi riwayatin wa gayyara dina Ibrahim, ya canja addinin Annabi Ibrahim na asali. Shi wannan bawan Allah Amr bin Luhai al-Khuzai, innahu kana awwala man gayyara dina Isma'il, fa nasaba al-awthana wa bahara al-bahira wa sayyaba as-sa'iba wa wasala al-wasila wa hamal hami. Saboda haka shine farkon wanda ya canja addinin Annabi Isma'il, shine ai asalin Laraba. Ya kawo wannan gumaka ya sassaƙa ya yi waye da sauransu. Saboda haka da ƙarshe sai mala yake cewa sun makasarar shirku, ma'ana sun makasarar shirku wa kasaratul authan. To daga lokacin kuma sai shirka ta yawaita, gumaka suka yawaita fi kulli buqatin min al-Hijaz, a kowane ɓangare daga cikin Hijaz. Wattakazu haula al-Ka'aba wa hadaha nahwa 360 sanaman. Saboda haka suka riki a gefen Ka'aba, ita kadai a iya gefen Ka'aba sai da aka samu gumaka 360. Wada kalatil asnamu ila kulli dari, gumaka suka shiga kowanne gida a wannan lokaci, kama zakara Ibn Ishaq, kama yadda Ibn Ishaq ya ambata. Wata kaza ahalu kulli darin fi darihim sanaman ya'budunahu, kowanne gida a wannan lokaci na Larabawa sai suka riƙi gunkinsu suna bauta masa. Kowanne gida suna da gunkinsu da suke bauta. Fa iza arada rajulun minhum safaran tamasaha bihi, idan ɗaya daga wani mutum daga cikin su ya nufin zai tafiya sai ya shafe shi, ya nemi tabariki da albarka, ya baci sa'a, ya tsare shi, gunkin zai shafa. Fa yakunu akira ahadihi wa awwal ahadihi bi hadha sana, sai ya zamto shine farkon abin da zai aikata in zai yi tafiya ya shafi gunki, in ya dawo shi zai fara shafa. To abin da suke yi kenan. Da ƙarshe sai ce wata kaza buyutan yu'azzimunaha ka ta'zimil Ka'aba. To da ƙarshe sai suka daki wasu gidajen ma suka giggina, suna girmama su kamar yadda suke girmama Ka'aba. Wa yahdi laha kama yuhda lil Ka'aba, suna yanka ko suna abin da yake hadaya da sauransu kamar yadda ake wa Ka'aba, an yi dawafi a zo a yanka a yau ai suka dinga yi. Wa idafu biha, suna dawafi ga wasu wajaje da suka gina kamar yadda ake wa kama yudafu bil Ka'aba, kamar yadda ake wa Ka'aba dawafi. Sai ce bal wa yanharu inda ha kama yanharu inda al-Ka'aba, ya ce kai har suna yin yanka ma a wajen Ka'aba kamar yadda ake yanka a wajen Ka'aba. Hadisin da mala ya kawo shine sai yake cewa hatta qala Abu Raja'ul al-Ataridi, wannan ban Allah sai yake cewa kunna na abudul hajara, a lokacin mun kasance muna bauta wa gunki, wannan kai dutse. Fa iza wajadna hajaran huwa akhyaru minhu alqainahu wa akhadna al-akhar.
Sai ce to idan muna bauta wannan dutse, sai muka samu dutsen wanda ya fi wannan kyau, sai mu jefar da wannan din, sai mu ɗauki wancan, haka muke yi. Sai ce fa iza lam najid hajaran jama'ana jiswatan min turabin. Yace idan muka nemi dutse muka laluba muka laluba ba mu samu ba, sai mu zo mu tara ƙasa, mu tara ƙasa, mu tara ƙasa. Idan muka tara ta, sun maji'ina bishat fa habada mana fa halabna fa alabnahu alaihi summa dufna bi. Sai mu zo da akuya, sai mu tatsi nonon ta, mu tatsi nonon ta, mu zuzzuba, sai ya daddaskare ita wannan ƙasa, saboda dutsen da ba mu samu ba. To sai mu tara tarin ƙasa, sai mu zuzzuba nonon akuya akai, mu zuzzuba nonon akuya, sai ya dudunkule a matsayin kamar dutse. Sai mu dinga dawaki, mu dinga kewaye, mu dinga kewaye, muna bauta wannan ƙasa. Haka fuska. Kala sai ya ce kunna na abudu ko kunna na amudu ila ramat fa najma'u wa nahlibu alaihi fa na'budu. Mun kasance muna fata, sai mu je wajen yashi mu tattara, mu tattara, sai mu zuba nonon akuya akai, sai mu bauta masa. Wa kunna na'budu na'mudu ila al-hajar al-abyad fa na'buduhu wa fi zamanina ko zamanina summa nulqihi ko zamanan nulqihi. Na'budu na'mudu ila al-hajar al-abyad fa na'buduhu zamanan summa nulqi. Sai mu je kuma wajen wani dutsen shi ma mu nuface shi, mu bauta masa, farin dutse, zuwa wasu lokuta shi ma sai mu jefar da shi, sai mu canja, sai mu ɗauki wannan shi ma. Haka aka dinga yi. Wannan shine fa rihilatu shirk. Akwai bayani sosai, za mu takaita sai mun zo a karatu na gaba insha Allah, Allah kai mu. To wannan shine tun daga rihilatu shirk, yadda shirka ta taso, ta taho, ta taho, ta taho, ta har zuwa ƙarshen zamani, har zuwa wannan lokaci. Za mu dora da bayanin Allah ya kai mu sati mai zuwa. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani ladani da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, Allah ka yafe mana gaba ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗinsu, ka sa ka fara ne. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna mu kuma. Mu da muke da rayuwa, Allah ka inganta rayuwar mu, ka sa albarka, ka inganta ta, ka kare mu daga dukkan shari, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Hali na kuncin rayuwa da ake ciki, da tsada, da yunwa, da talauci, da halin kakanuka yi, da rashin tsaro, Allah ka yayi mana. Allah ka mana sauƙi, ka fitar da mu bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.